Bismillahir Rahmanir Rahim. Uwar gafalallu. Babi na 22. To masu saurare dai, kada ku manta da ku ringa danna mana subscribe tare da alamar ƙararrawa, ta yadda za ku ringa samun sabbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. Sannan kada ku manta da like da comment har ma da sharing zuwa group group ɗinku. Idan ba ku manta ba, a baya mun tsaya inda Hararta ta yi ta ce ko kuma abin da ya fi rabi ba. To a nan muka tsaya, yanzu kuma za mu ci gaba. Allah ya saka ko kaso ɗaya kin ci a cikin kaso shida da na zuba miki. Sanin ba kya cin abinci da yawa ya saka ban saka miki da yawa ba, amma yau na ga wannan ɗin ma da ƙyar ki iya ci. Damina rarake ciki take yi, amma ke wallahi ban san yadda cikinki yake ba. Daman ga abu a shafe. Irin ku ne idan ku tashi haihuwa sai ciki ya girmama, ba ma a san da shi da. Ku dinga nuƙu-nuƙu. Wannan magana ta ƙarshe ta saka Ashi ya ɗago ya kalli Baba. Sai kuma ya kau da idanuwansa daga kallonta. To banda abin Baba, yarinyar da bata iya kula da kanta ba, ya za a yi ta ɗauki ciki har ta iya ɗaukan ɗawainiyarsa? Shi bai taɓa zaton ma tana period ba. Sai ranar da ya zo ya ganta tana maƙurƙusu. Ganin tunani zai mai yawa ya saurin kawar da zancen. Ita kuwa Mufida kunya ce ya kama ta. Ta ma rasa me za ta ce, Inta ce ta ce, "Ummi na." Ɗagowa Mufida sai tana kallon ta, tsoro take ta yi mata magana. Cibi ya zama ƙari. Da haka kawai sai ta miƙe da kwanon a hannunta. Inta ta ƙara cewa, "Ummi na, kin min alƙawarin cupcake biki yi min ba. Kuma ce min kikai duk abin da nake so zaki yi min." Tsayawa ta yi ba tare da ta jiyo ba ta ce, "Zan miki amma ba yanzu ba. Tunda kin ga dare yayi. To zaki makaranta da ni?" Kai kurum ta ɗaga mata ta shiga bedroom da jiya ta kwana. Ajiye kwanon ta ta yi ta ɗan tsakura, sannan ta shiga toilet ta wanke hannunta. Ta fito. Bitar Alƙur'ani ta fara. Cikin falo ko Ash ne ce, "Kin ga an ɗaga taron nan?" Matsar da kwanon ta ce, "To Allah ya saka haka ya fi alkhairi. Bara na zubo maka abinci." Da sauri ya ce, "Bar shi wallahi, kin san bana cin abinci mai nauyi idan dare yayi. Kafin na kwanta zan sha fruit." Ai dama halin ku ɗaya da Mufida. Abinci fa abinci ne. Wannan wani irin tsari ne? Kukan Inti ne ya katse masu hira. Da sauri Baba Gaji ta ce, "Inti, lafiya?" Zumburo baki dai ta ce, "Abi ya ki sa ni makaranta." Tausayinta ne ya kama su. Da haka Baba Gaji har kwalla ta share ta ce, "Ki haƙuri kin ji? Wata ran zai saka ki, biki ga bashi da lafiya, biki ga baki da lafiya ba." Kai ta gyaɗa ba tare da ta ce komai ba. Ta koma ta kwanta a har bacci ya ɗauke ta. Kallonsa Baba Gaje ta yi ta ce, "Wani satin ne bikin ku ko?" Ajiye wayar hannunsa ya ce, "Eh, kin ga ai bayan sallah ne zaɓe. Abin da na tsara ba nan za mu yi azumi ba." Ajiyar zuciya Baba ta saki ta ce, "Mufida kuwa ya za ka yi da ita? Ban ga kana zancen kayan faɗar kishiya ba, balle kuma tarewa. Tunda kaga ta kusa gama makaranta, jarrabawa biyun ƙarshe take. Kamata ya tana gamawa sai ɗakin mijinta." Shi fa ya manta da wannan lissafin, don haka ya ce, "Zan duba na ga me ya dace a yi. Amma makaranta sun aiko min da takardar biyan kuɗin makaranta. To ban sani ba ko tana da kuɗin da za ta biya su. Ta ci gaba, don ni wallahi abubuwa sun min yawa. Ga wannan harkar bikin. Yau ba sai da Ni'ima ta karɓi 300,000, ga harkar takardar nan, kuɗi sun yi ƙasa a wurina." Kai kurin Baba Gaje ta gyaɗa bata ce komai ba. Tana addu'ar Allah ya da shi kan hanya. Domin wallahi su Ni'ima sun ci nasara a wannan karon. Ko tarewa Mufida ta yi ba ta da wani sai abin da ta ce. Idan ba Allah ne ya rufe asiri ba ya ganar da shi gaskiya. Ita kuwa Mufida da take ɗaki share ƙwalla ta yi, ta ci gaba da karatun Alƙur'ani. Kasa yi ta yi, don haka ta ajiye ta kwanta. Rufe idon ta yi, to me yasa yake neman sai ya cuci rayuwarta ne? Ko haka duk yana daga cikin tozarcin da zai mata ne? Ga ɗazu abin da ya mata ba wata soyayya sai zallan nuna isa da taƙama. Ana kiran sallar isha ya fita. Baba Gaji ɗaukan waya ta kira Hajiya ta shaida mata komai. Salati Hajiya ta sake ta ce, "Ƙyale ni da shi. Kar ki ƙara yi masa zancen kuɗin makaranta ko na faɗar kishiya. Wata ran da kuɗinsa zai kai ta, ta ci gaba. Ni ma nan Alhaji ya matsa, komai gani yake wahala nake mata. Duk sun jefa tsananta a cikin zuciyoyin mutanen gidan. Ni yanzu ba ma na so ya kusance ta wallahi. Saboda ko an samu wani rabo ba abin da ya dame shi, ba ta kanta zai yi.
Baba Gaje ta ce, ni ma abin da na yi tunani wallahi. Allah dai ya kawo ƙarshen wannan turka-turkar. Amin ya Allah. Washe gari da sabon fi da ta tashi ta da faɗin Hajiya. Gyara sosai ta yi mai, ta zauna kuma tana wanke 'yan tsummokaranta a tsakar gida. Ba ta son kullewa sama ita kaɗai, tsoro take ji. Jin ƙarar buɗe ƙofa, da sauri ta ɗago. Anti Jidda ce da Ni'ima. Durƙusa ta yi ta gaishe su. Wata irin tsawa Jidda ta buga mata, ce, ke dan ubanki, wai ka taɓa ganin yayi wanki a nan? Ƙasa ta yi da idonta. Tabbas ba taɓa gani ba. Amma ai rariya ce, sannan idan ta gama za ta wanke interlock ɗin. Baki na rawa ta ce, don Allah ki haƙuri, ba zan ƙara ba. Wani lafiyayyen mari ta zabga mata daidai shigowar Ash da briefcase a hannunsa. Sai wani folder mai kyau. An ƙawata shi da alama invitation card ne a ciki. Ja da baya ta yi da sauri, jikinta na rawa. Idanunta sun kawo ƙwalla. Ba ta da mataimaki sai Allah. Ƙarasa shigowa ya duk da ganinsa Jidda ba da fasa fisgo ta ba. Ta yi ta ɗuma mata dundu, da sauri ta yi ƙasa sakamakon inda yake mata ciwo. Nan ta ɗaga kuka ta yi domin wata masifar ta fi ƙarfin kuka. Sai juya kai kurum take, ta kasa kuka. Nima ce ta ɗauki jakar da ke gurin, buɗewa ta yi ta ce, kai, lallai yarinyar nan da kanwa take wankin, dan ubanta idan ba ta da kuɗin siyan omo dole sai ta wanke kayan nata ne? Wani irin sanyi jikinta ya yi mata, a hankali ta ɗago gudun ƙara wani laifi da ce, a gurin Baba Gaje na karɓo. Marin Ni'ima ta kai mata, ta ce, ko kuma abin da ya fi Baba Gaje. A nan kika karɓo, mu zaki mai ɗan iska marasa ƙwaƙwalwa? Miƙo wa Jidda folda ya ba tare da ya ce komai ba ya juya. Ya bar gurin, ajiyewa ta yi ta suka yi mata, sannan suka shiga daga ciki. Kwaso kayanta Ni'ima ta yi ta jefo mata waje. Ta bar mata ta ce, ba zai yi ba kina mata 'yan ƙananan sace-sace. Mu ƙyale ki. Rufe gurin suka yi, ta tattara kayan nata ta shiga ta kulle. Tattara kayan nata ta shiga yi tana kulle sai dawo. Ko nisa bai ba ya manta wani abu. Da jikakkun da masu wankin guri ɗaya ta haɗa su, tana yi tana dafe da ƙugunta. Gamawa ta yi lokacin har ya fito, zama ta yi ta huta. Ganin ya fito kar shi ma ya ƙara mata. Ta miƙe da ƙyar ta ɗauki kayan ta bar wurin. Da a ce aikatau take yi a gidan da wallahi Allah ba za ta zauna ba. Amma idan ta tafi da igiya har uku a kanta. Yanzu ina za ta kai igiya uku? Gwara ta haƙura ta ga yadda rayuwa za ta yi da ita. Ko da mahaifinta idan sun yi waya yakan ce mata ta riƙe aurenta. Shi aure ibada ne. Dole sai kai haƙuri. Faɗin Baba Gaje ta nufa kai tsaye. Shiga ta yi, ashe baba yana nan, yau bai fita gadi ba. Gaisa suka yi, kallon mamaki dukkan suke mata. Baba Gaje ta ce, ‘'Yata, lafiya na ganki da kaya wacce za ta yi tafiya? Ƙasa ta yi da idanuwanta ta ce, Anti ta ce ta ce na kwaso kayana ta kullo fat ɗin. Ran Baba Gaje ya ɓaci, don haka ta ɗauki waya ta shiga ɗaki. Bugu ɗaya Hajiya ta ɗauka. Gaisa suka yi, sannan ta shaida mata abin da yake faruwa. Hajiya ta ce, barni da shi, yanzu zan kira shi ya bata ɗaki ɗaya a fat ɗinsa. Ɗan jin Baba Gaje ta yi sannan ta ce, anya kuwa ba a ba wa kura ajiyar nama ba? Murmushi Hajiya ta yi ta ce, Baba Gaje matarsa ce. Duk rayuwar da ya zaɓa musu hakan ya ga ya yi daidai da tsarin rayuwarsa. Wata ran sai labari, dududu auren nasu ba sauran sati ɗaya ba. Yanzu ina sayar gurin Junaid, ba zan dawo ba. Ba wani biki da za a yi. Ba wani biki za a yi ba, ita dai za ta yi, amma ni ba wanda zan tara. To shikenan, Allah ya kai mu lokacin. Amin ya Allah, ta faɗa tana katse kiran. Kiran wayar Ashtai, sai dai har ta gama ringin bai ɗauka ba. Ajiye wayar ta yi, Junaid ke kusa da ita ya ce, Hajiya, wai da gaske ne daman kun haɗa big bro da fuwage? Hararsa ta yi ta ɗauke kanta da kallonsa ta ce, je ka tambaye shi, duk amsar da ya baka sai ka dawo ka faɗa min. Rufe baki ya yi ce, rufa min asiri wallahi. Kwanakin baya idan mun yi waya na ce ya antin inti, baya amsawa. Kuma da yawa a zamanin da wannan fa auren shine ake kira da auren dole. Junaid, tashi ka bar min bedroom zan huta. Tashi ya ce, Allah Hajiya ku raba auren nan. Gashi nan yana gara 'yar mutane. Filo ta ɗauko za ta wulla mai ya kauce. Kwanciya ta yi tana tunani, tabbas haka ne. Shi ya yi gara da ita haka Jidda Ni'ima. Yawa ba san darajar ɗan adam ba.
Ba ta son rabuwar auren nan, amma duk lokacin da Mufida ta buɗe baki tana son takardar ta. Ba yadda za ta yi, domin ta sani ta tauye mata haƙƙinta da dama. Tana da right ɗin da za ta zaɓa a kanta mafita. Wai da ce ta yi ringing da sauri ta ɗauka, gaisa suka yi, sannan ta ce, "Jidda ta kori Mufida daga fat ɗina. Dama alhakin bata wajen zama sha, sutura duk yana kanka. Don haka a yanzu haka da ikon yin komai, duk abin da ka zaɓa a rayuwarku shikenan. Mufida tana gurin Baba Gaji, idan ka da ka ɗauke ta kai ta sashen ka ta zauna. Kafin kuma a ɗaura muku aure kai da Ni'ima, sai ka yi ƙoƙarin yi musu adalci." Jikinta ne ya sanyi, da ya san wannan masifar Jidda za ta ja mai da ya dakatar da su. To ya ajiye ta ina? Duka ɗakunan na Nusaiba ne. Amma gudun musa mahaifiyarsa sai ce, "To shikenan, idan na koma zan ba ta guri. Yawwa, Allah yi maka albarka. Amin." Ta kashe wayarta. Duban wayar yayi da ta ɗauke ya shiga damuwa. Yasin ne ya ce, "Abokina, lafiya? Ko ce maka aka yi an fasa baka takara ne? Ka san wa'annan mutanen matsiyata ne wallahi. A jam'iyya ma ba kowa ne yake yin ba, saboda an san kai talaka za ka hidimtawa." Yasir, da wannan abu ai gwara a ce min an cire ni, ban zan yi takara ba. Hajiya ce ta bugo min waya wai yarinyar nan su Jidda sun kore ta. Na samo mata wajen zama a faɗina. Don girman Allah ina gurin yake? Duk ɗakunan nan sai ba ne. Ni kaina bana iya shiga. Shi kuma ɗaya faɗin na Ni'ima ne, ba zan iya ajiye ta a nan ba. Shine na yi mata gunta daban. Wallahi da na san haka ne da na dakatar da su Jidda, a gabana suka yi komai. Ban san abin zai juye ya koma haka ba. Shiru ya dai har Ashraf ya gama zancensa sannan ya ce, "Kai to gaba ya kai ka, ga mata biyu a side ɗinka, sai ka raba musu kwana biyu. Kai inna lillahi, kai dai duk macen da ta aure ka ta aure kaddara. Baka da zance sai na sex, anya kuwa? Malam faɗi gaskiya. Tawa ce ta fito fili, amma billahi lazi. Kai kai ɗin nan, kai kai ɗin nan da kullum kake cikin azumi. Tun muna jiniyo, amma kai kake da bakin ciwon wani." Ba shi da magana sai ta sex. Banza ya mai ya ci gaba da aikinsa. Suna koma gida ba wanda ya dawo daga makaranta. Zama Ni'ima ta ce, "Kin ga mun da wuri, ga har su Ilham ba su dawo ba." Anti Jidda ta ce, "Ai yau wuni za su yi a can, har Islamiyya za su yi." Kwanciya ta yi akan kujera ta ce, "Wallahi duk na gaji. Yarinyar nan ta ɓata min rai. Yanzu dai mu yi aure da ƙafafunta sai ta bar gidan nan. Ta koma gidan tsoho mai dattin hula. Nima fa abin da kenan nake tsarawa, wallahi na tsane ta. Ba na ƙaunar ganinta ko sau ɗaya. Banda ita mai ya ce, ga dukan mutuwar da ya mata amma ba tafi gidansa ba. Ga wulaƙancin da muka yi mata amma bai magana ba, shi ba ba son ta yake ba." Tashi Ni'ima ta ce, "Eh mana. Farkon ganin ta har gabana ya waɗi ganin irin surarta. Lallai bai san waye Ash ba, shi fa mata ba sa gabansa wallahi. Wallahi na lura da haka," cewar Ni'ima. Kallanta da Jidda ta yi ta kashe mata ido ɗaya ta ce, "Zan samu ƙari ne?" "A'a gaskiya, kin ga an kusa biki, duk kuma gyaran da na zai tashi a banza." Musowa kusa da ita ta ce, "Please, ko kaɗan ne ba zan sa miki hannu." Dan shiru tai tana tunani sannan ta ce, "Kin tabbata? Domin wallahi a kwanaki gurin ya fara girma. Na shiga tashin hankali." "Ba abin da zai faru insha Allah." Lula duniyar shedanu suka yi, ni kuma na yi nan. To masu saurare.